Abin lura ga musulmi shine mu iya ganewa akwai abubuwa wanda suke alkhairi ne a duniya. To amma idan mutum ya bi wata hanya sai su zama sharri a kan shi. Yanzu bari mu buga muku misali. Misalin da za mu buga muku shine ka ɗauki rediyo, ka ɗauki tele, ka ɗauki midiya kamar Facebook, kamar YouTube, kamar Twitter, kamar Instagram, kamar TikTok. Dukkansu wannan alkhairi ne a duniya. Sai dai ga wanda bai so ba alkhairi a tare da shi su zama mai sharri. Dukkansu wannan abun ɗaya suke, ɗaya suke ga musulmi. Babu wani bambanci da TikTok, da Facebook, da radio, da tele, dukkansu ɗaya suke. Idan ka shigo cikin rediyo ka yi wa'azi, ka tunatar da mutane, ka galgaɗe su suka amfana, za ka samu lada. Haka nan idan ka shigo a tele, ka yi wa'azi, ka ja hankulan mutane akan sallah, azumi, zakka, hajji, a kiyaye amana, za ka samu lada. To haka idan ka shigo a cikin rediyo, ka yi kaɗe-kaɗe, ka yi batsa, ka waɗa abin da bai dace ba, za ka samu zunubi. To haka nan Facebook, haka TikTok. Idan ka shigo cikinsu, ka yi baɗala, ka yi duk abin da za ka yi, ka yi sakarci, ka yi wawanci, ka yi duk abin da bai dace ba, za a rubuta ma zunubi. Idan ka shigo cikinsu, ka yi wa'azi, ka waɗa alkhairi, mutane suka amfana, to za ka samu lada. Shi abin innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Kawai niyyarka idan ka shiga irin waɗannan harkokin na midiya, Allah iya kallon niyyarka, iya kallon aikinka, kuma Allah iya gani me kake faɗi, sannan kuma Allah iya ji me kake faɗi, me kake aikatawa. Za su zama alkhairi a kanka, sannan suna iya zama sharri a kanka gobe alƙiyama. Dan duk abin da ka furta, sai Allah ya ma tambaya a kan shi. In alkhairi ka furta, alkhairi, in sharri ka furta, sharri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan haka yake. Za ga waɗansu in suka shigo a cikin TikTok ko suka shigo a cikin Facebook ko a YouTube, abin da suke aiwatarwa ga al'umma, abin da zai ƙara su duniya da lahira. Waɗansu kuma akasin haka, in suka shigo abin da za su yi, abin da zai cutar da su, zai cutar da waɗansu, kuma gobe alƙiyama su tar da kayansu a tare Allah ya tanada, don Allah shi bai mantuwa. Saboda haka, yanda ka ga zamanin da farko-farko, idan ka zo a wani ƙauyen, za ka sun ce ai rediyo gaba ɗaya ma bisa san shi. Akwai garin da a da ba a shiga garin da rediyo, saboda sun ɗauka rediyo kayan bature ne. Sannan kuma haka tele, ba a kunna musu tele, ba a kai tele, duk dai abubuwa. Amma kuma su waɗannan abubuwan alkhairi ne, sai dai mutane suna kallon abin da ake aikata a cikinsu kamar sharri. To shi yasa a da kaga mutane suna tsantsamin shi, suna cewa kayan nasara ne. To amma dukkan su waɗannan abu alkhairi ne ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya danganta da irin abin da ka aikata. Allah ba mu dacewa mu aikata abin alkhairi a duniyanmu don mu samu sakamako gobe alkiyama. Da wannan nake cewa Allah samu dace. Allah taimake mu gaba ɗaya duk inda muke musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.